Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 54. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Wani burkitaccen tsawa Zara ta daka mata cikin fusata ta ce, "Please ki fita min daga nan, ki fice min a ɗakina. Na gina ya haƙurin, ya kamata ki fita." Kamar za ta mare ta haka ta yi maganar. Ita kaɗai ta san me take ji. Suwan ta tsaya shiru gwanin tausayi. A nan Majid cikin sauri ya ƙaraso ya shiga tsakiyarsu. Hawayen munafunci da take saukewa ta daɗa marairaicewa tana sharewa, bata ce uffan ba. A sanye ta kama hanya za ta fice, ya kamo hannunta. Ta yi kamar ta yi fushi ta fincike ta ruga a guje ta hanyar ɗakinta. Ya juya cikin damuwa da masifa ya dubi Zara ya ce, "Wai me hakan kuma?" Har jikinta na rawa ta ce, "Ni ma ban sani ba kuma ban damu ba. Ka fice ka bi ta ku je can, ni ba na son munafunci." Ɗan ƙaramin tsaki ya ja, ya mamance da towel ne a jikinsa. One minute bai ƙara ba ya juya ya bi bayanta. Da shike ta san dole zai zo ɗin, kan gadonta ta kwanta rubda ciki. Tana kwance tana numfashi kamar mai kuka. Gaskiya daga can dai ɗaki. Daga can ɗaki kuma ihu Zara ta fasa ita kaɗai, ranta na tafasa a fujajen ta fice. Ta dawo set ɗinta ta sha magani ta koma baccin dole. Ta sani ba za ta iya ɗaukan wannan abun ba. Hala in ta yi bacci za ta samu wani matakin da za ta ɗauka. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Yana shigowa idonsa ya sauka a kan irin kayan da ta sa, ta yi kyau sosai. Allah Allah yake ya matso da ita jikinsa. Tana jin motsinsa ta zaburo, ta san in ya kalli yadda ta fito sake rikicewa zai. Ya hauro kan gadon ya same ta, kan ya ce zai yi magana ta shagwaɓe ta ce, "Kai haƙuri sweet love, kar ka yi fushi, ba don na ɓata maka rai na je ba, kai ma ka yi fushi ko?" Ta soma sauke raunanin hawaye a hankali tana kaucewa idanunsa da ke mata kallon tsananin tausayi da su ta ce, "Ashe gidan nan mutum bai yi laifi, ashe gidan nan mutum bai yi laifi ya wuce komai na yanzu a ce munafunci ko kuma fa tsoron kar ta ci hakan ya sa ban je tun ranar da kada ba, amma yanzu ma a hakan ta ɗauke ni munafuka." Ta sake mai kuka mai ban tausayi, gaba ɗaya yana kula da ita, amma ya kasa gane komai shi dai. Kawai so yake rarrashe ta ta cire waɗannan maganganun a ranta. Ya kamo haɓarta cikin kulawa ya ce, "Dube ni nan pretty love." Ya ɗan girgiza mata kai yana share hawaye. Hawayenta ya ce, "Kar na sake jin wannan magana a bakinki. In ce kina ji na ko?" Ta gyaɗa kai a ladabce ya jawo ta kan ƙirjinsa ya rungume. Ta wani numfashi mai shegen daɗi ta sauke ya ƙanƙame ta yana ɗan shafo gadon bayanta. Alamar rarrashi. Yana kawo mata kalamai masu daɗi da sanyi yana daɗa gwada mata ko duk duniya ba su yarda da ita ba, shi ya yarda da ita. Sosai ta daɗa kawo masa shagwaɓa da sakalci a jikinsa yana rungume da ita. Ta ɗago da ƙyar ta kai lips ɗinta kan nashi. Ta yi masa kiss mai tafiyar da zuciya, ba ta daɗe ba ta ɗago ta ce, "Na yi missing ɗinka." Kallo mai cike da wani irin yanayi yake binta da shi, ya daɗa kamo bakin nata. Ya ce, "To nuna min missing ɗin nawa da kika yi."
Hakan kuwa har bacci ya ɗauke su, ba su suka tashi ba sai wajen ƙarfe 1 na rana, lokacin Zara har ta miƙe ta cika ma rigar ta iska. Swana cikin kwana 3 sai da ta tabbatar da ya biya bashin da suka ɗaukar ma juna. Sai dai wannan karan sosai take ƙoƙarin wanke kanta a wajensa. Takan gwada masa ta saduda kuma za ta iya komai a kan shi. So in yana gida anti take cewa Zara duk tsawa duk tsiya da zagi. Ba ta amsawa sai dai Majid ya tsawatar ma Zara in ya gaji. A kwana a tashi ranar da cikin Swan ya cika wata 6 daidai aka sake haɗa mata wannan fati daga Shamud Family. Duk da ma ba irin wancan ba ne, amma ya yi matuƙar kyau. Wannan karan English wears ne kowa ya sa mai ciki, ta sa dogon prom dress. Hidimar an yi ne a cikin takaitaccen lokaci. Wannan karan akwai familin ɗinsu gaba ɗaya. Anti Jamila daga ɓangaren Swan, sai Momi Rabi'atu da ƙawarta Hajiya Halima. Da Zara aka soma hidima, gashi a ranar a sama take jin kanta sosai, kuɗi ya soma shiga mata, tana mugun shan iska wa kanta. Wani tsinannen riga da wando ta sa fari da baƙi wanda ya manne surar jikinta. Ga gashinta nan dama wanda ta saba sawa, da yake neman rufe mata ido. Kyautar ta aka soma bata in packages duk don kar ta ji wani irin aka zo ba. Wasu biyun aka zo ba don Swan ba. Bayan an gama sannan aka soma ba Swan nata a wajen su, tunda cikin ya kai wata 6. Yanzu hidiman da za su yi a gaba hidimar suna ne kawai. Kyautar gidajen estate da ke Dubai mai ɗauke da gidaje 100 Majid ya bata. Mom ta bata wani fankacecen condominium na Banana Island a Lagos. Da gida guda ɗaya mai ɗauke da komai da komai a Abuja. Sauran family members yawanci kuɗi ne suka loda mata akawun ɗinta mai yawa. Dan daga ƙarshe kyautar da ya ɗaga wa uban kowa hankali. Uncle Don Khalid ne da wani abokinsa Prince Rahul wanda yake tashan kuɗi a America suka aiko ma da Swan wannan santaleliyar motar Lamborghini fara sal da ita, sai wani ƙyalli take. Ko shi Majid sai da ya sha mamaki matuƙa don har deck ɗin gabar motar an sa sunan Suhan a kai. Su ma ne kawai Zara ba ta yi ba, tana ganin motar da take wani azabab nan take wani azababban zazzaɓi da ciwon kai ya rufe ta, har ga Allah kwakwalwarta ta kasa ɗauka. An taru ana ta godiya ana son barka. Momi Rabi'atu ta saki jiki ta sa Zara a mota suka dawo gida don kar a gane halin da take ciki. Wani zazzaɓi ne mai zafi ke damunta. Cike da babban zafin zazzaɓi take cewa shi kenan Momi, na shiga uku. Wallahi mutanen nan da gangan suke yi, kawai don su dawo da ita daidai da ni suke mata wannan hidimar, ba don cikin nan ba. Ki duba fa ki ga motar da aka bata, habawa ai abin yayi yawa. Abin ya doki ƙirjin Momi kan ba ƙarya, amma san bata iya rarrashi ba, don haka ta kaure da masifa tana zagin Zara a fusace. Ita kam sai faɗe-faɗe take tana kukan an maida su an daidai da ita. Hajiya Halima ke ba da baki tana ba su haƙuri har sai da Zara ta farfaɗo washe gari cikin hankalinta ta soma kukan da gaske gaban Momi. Ko abinci ta ƙi ci sam, ta ce gaskiya ba zan iya ba, ba zan iya ɗaukan wannan abin ba. Tun da yarinyar nan ta zo nake shan wahala a gida saboda ni. Mene ne wanda bai cancanta ba? Ni kenan ba zan yi mata gadara a kan wani cikin banza da wofi. Lokaci ƙalilan sun mai da ita wata amshakiya. Ina aiki sosai domin na cimma burina, amma gashi Wacce ko makarantar ma bata ƙarasa ba an ba ta dukiya da suke son su fi ƙarfin nawa. Saboda me? Ta faɗa cikin raɗaɗin kuka. Me na yi da na cancanci wannan abun? Momi shi yasa take raina ni, kuma ba za ta taɓa daina ba, ni me zan yi ne? Ta faɗa ƙasa tana wani iri kamar mai kukan mutuwa. Kuma a duk lokacin da ta tuno da dream car ɗinta, motar da take burin samu, yanzu Suwan ta mallaka, sai ta daɗa sukurkucewa, ji take duniyar nan ya zo mata ƙarshe gaba ɗaya. A can gidan su Majid kwata-kwata ba su kula Zara ba ta kwana a gidan ba. Anti Jamila tana faman yi mata nasiha da jan kunne akan ta yi hankali da rayuwa. Sannan ta yi aiki da imani ba da zuciya ba. Har ta tafi suna kewar juna. Mami Rabi'atu da ke faman kashe wutar gobarar da ke ci a zuciyanta ta zaburo. Ta ninu da Zara a fusace ta ce, "Ki min shiru don Allah, kawai ki kama bakinki. Duk abin da zai faru ya riga ya faru, saura mu ga ƙarshen ƙaryar nasu. Ki tashi ki shirya maza ki koma gidanki kima, kar ki sake gida gidan nan ba tare da cikin Majid ba. Kukan mutuwa ai ma gawa ake yi wa ba mara lafiya ba. Ina dai ciki ne ko? Ke ma ki ɗauka, kuma dole su baki dukkanin waɗannan abubuwan da suka ɓata kamar yadda suka yi bakanci." Cikin azama da amincewa ta miƙe tana gyaɗa kai, ita fa yanzu ba abin da ya fi damunta kamar motar nan, ta san shi kaɗai ne kawai zai fito mata da darajarta. Da mugun shauƙin burinta ta yi ciki ma Majid ta dawo gidan. Abin bai ɗauke ta wani lokaci kafin nan ta samu nutsuwa wa zuciyanta. Kwana biyun duk abin da Swan ke mata ba ta gani, tunda yanzu suna sharing ɗin miji ba hayaniya. Burinta kawai ta yi ciki. Amma tun da yake ba ta mamaki shine sai yanzu da take nuna buƙatarsa sosai a kan gado yake fitar mata da asalin halayen shi. Wani lokacin ma sai ta yi da gaske kafin take samun kanshi. Gaba ɗaya ya riga ya saba da Swan. Sosai so gaba ɗaya yake jin ta kasa mishi. Abin yana matuƙar damunta amma haka take daurewa. Bayan kamar wata guda, ta yi tattaki ta je asibiti, ta ce doctor ya gwada ta, shiru babu ciki, ba ta haƙura ba. Sai ta nemi shawarar doctor ya ba ta bayanin yadda za ta samu cikin Majid da sauri. Ya ce tana ya ba ta shawarwari dai sosai da sosai. Gaba ɗaya ta matsu ta ga abin ya shige ta. Abin cikin Swan baya nuna hoto da kyau, sun kuma mugun ƙosawa su gani, amma ko da yaushe doctor sun tabbatar abin cikin na cikin ƙoshin lafiya. Wasu doctors ɗin ma cewa suke kawai bugun zuciya suke ji, wasu kuma sukan faɗi saɓanin haka, sosai aka bar ma Allah sani. Cikin wani dare ne suka shirya da Zara da shi da Swan suka je asibiti tare. A karo na ƙarshe da za a duba Swan sai kuma haihuwa in ya zo. Zara na fargaba don yau ne doctor ya ce ta je, ita ma tana so ta ji sakamakon gwajin da aka yi mata. Sai ta yi tsayuwar jiran su aka gama duba Swan, suna kallon bugun zuciyar babies ɗin a kwamfuta, doctor na bayani. Zara na tsaye bata ce uffam ba, amma sosai abin ke daɗa shiga ranta. Yadda Majid yake gwada zumuɗinsa da so da ƙaunarsa ma Swan a kan cikinta. Ita ma ya kamata nata ya zo. Gaba ɗaya ta yi nadama ma ranar da ta soma kawo ideyar cire ciki. Amma ta sa a ranta ai ya wuce. Ga ta da kariya ɗinta a hannu tana cika burinta. Yanzu aka ce tana da ciki shi kenan ba ta da matsala komai, ta haɗa komai. Sai zama take tana kisima a ranta, da ta nufa ita ake wa wannan duk abubuwan, ta ce amma ba komai.
Dakto ta ya tura mata private text a waya, ta saɓule ta bar su, ba su ma lura ba, ta wuce ta je ta same shi a ofis. Ƙirjinta na bugu ta zauna gaban shi. Kafin ma ta gama nutsar da kanta ta ce, "Dakto, me labari? Ina da ciki?" Dakto ya shiru yana ɗan gyara zaman glass ɗin shi, ya san duk bayanin da zai ma Zara ba za ta yadda ba. Sai ya ɗauki hoton mahaifarta ya ɗauka a kan kwamfutas ya kunna a gabanta ya shiga yi mata bayani. Ya ce mata, cikin da kika dinga zubarwa ya sa gaba ɗaya walls ɗin za su riƙe mahaifarta, mahaifarta ta yi rauni. Ba za su sake riƙe abu mai wani nauyi ba. Kawai dai yanzu possibility ɗinta ma na haihuwa bai fi kaso 3 ba a cikin 100. Amma kuma gwanda ta kiyaye, ta yi ta addu'a har ta samu sauƙi, har cikin ya samu ya shige ta. Da ƙyar fa za ta yi rai amma Zulfa mai tiriri ya rufe ta ba mahalin ta yi musu kaf. Zufa ce da tiriri suka rufe ta ba halin ma ta tsaya wani bayani a gaban shi. Tsaba yadda take numfashi sama-sama tana neman ruɗewa ya sa Dakto firgita, da sauri ya kawo mata ruwa mai sanyi. Lokaci guda ta ji ta karaya tana neman zaucewa. Ta dafa ƙirji da wasu mahaukatan zafafan hawaye ke sako mata. Tana jiran maganar Dakto ke mata yadda yake yawo a zuciyanta. Dakto karan kanshi ya shiga halin tausayi, ya san cewa ka rasa abin da kake so a lokacin da ka fi buƙatan shi. Amma ya zai yi, duk wannan sakamakon ta ne, dole ya faɗa mata. Duk da bata yi magana ba, cikin lallami yake ba ta ƙarfin gwiwa akan ta daure ta karɓi ƙaddarar Allah. Zai iya sauya mata yanayi, amma ina, ba ta ma jinsa. Kawai abin da take so ta yanzu ta tashi daga wannan irin mafarki na mutuwa. Da ƙyar ta daddafe ta fice ta haura titi. Ta tare abin hawa ta yi gidansu, ba ta ko jira su Suhan ɗin ba. A cikin gidansu tana shigowa a sanye take tafiya kamar wanda ruwa ya kwaso ta. Momi Rabi'atu na ganin ta ta tashi ta kama ta ta ce, "Zara." Ta ta ambatar sunanta sai shiru, idanun nata sun kafe cikin raɗaɗin tunani. Shikenan ta san ta rasa Majid, me saura? Me za ta yi ta burge shi? Ta san ba za ta iya kwatanta kanta ko kaɗan da soyayyar Suhan ke bashi ba, bare su goga. Sannan kuma nan da 'yan watanni ta neme shi sosai, ta fahimci cewa gaba ɗaya baya wani buƙatar ta, kawai dai yana sauke mata haƙƙinta ne. Ɗan abin da ta dogara da shi na cikin ma an ce babu, ta rasa yadda. Momi na ta magana amma ta yi nisa cikin tunani. Momi ta ƙarƙare ta tsala ihun sunanta ta ce, "Momi, wai shin kin haukace ne?" Kallo ta bi momin da shi tana so ta yi magana amma ta kasa, sai bari take lokaci guda ta silale ƙasa sumammiya. Wayyo Allah, na shiga uku, Zara, Zara ‘yata! Ta shiga tattaɓa face ɗinta. Ina, ba motsi take ba, ta shiga ruɗani. Da sauri ta kira motar emergency aka tarkata ta zuwa asibiti. Hankalin Momi ya tashi matuƙa don Zara ba ita ta tashi ba sai bayan awa 4. Doctor ta ce gaba ɗaya ta haɗu da matsalar ƙwaƙwalwa ne. Alamar ta mugun sa wani abu a ranta yana so ya taɓa mata hanyar numfashi ma. Wani tashin hankali ta ci karo da shi ganin Majid da Suhan tsaye sun yi tsiro-tsiro a kanta. Tana so ta yi ihu amma kar da ya har an gaya musu matsalarta. Sai ta ɗan lumshe ido a hankali ta sauke hawaye cikin kula ya ce mata, "Sannu baby. Yaya kike ji yanzu, ko za a kira doctor?" Bata amsa shi ba, ta fashi da kuka. Momi ta ƙaraso kanta. Tausayi ya gama balbale zuciyar Suhan.
Idonta har sun ciko don tunda doctor ya musu bayanin matsalar Zara rashin haihuwa ta ji wani iri. Abin ya mugun taɓa mata zuciya. Momi da shike ta fahimci Zara ba ta so ta yi magana gaban su ne, so a lokacin babu doctor, amma sai ta ce ya kira mana doctor. Sai ta ce, "'Yata, kira mana doctor, kin ji?" Cikin ladabi Swan ta amsa, ta tashi ta fice. Majid yana shiru yana kallon ta. Momi ta shiga rarrashinta tana cewa, "Ki kwantar da hankalinki Zara, muna nan danki." Ya riƙo hannunta kalar jimantawa ya ce, "Yes baby, kar ki damu, za ki samu lafiya. Ki ƙyale wancan zancen, za ki ga kin haifa mana baby kima." Ta yi saurin ƙwace hannunta daga nashi ta fashe da kuka mai sauti. A wani ɓangaren zuciyanta ta samu sa'ida, ta san doctor bai gaya musu cikakken bayanin ba. Dan yana ganin yadda ta razana kuma dan yana tsoron makomarsa. Ta san shi yasa Majid ke lallaɓa ta yanzu take jin ta ɓata rayuwarta, ba ta da wani sauran rabo in ba sunan auren da ke tsakaninsu da Majid ba. Ta yi fatan da ma babu Suhan da za ta haƙura ta zauna a nutse ko babu haihuwa. Ba ta yaya za ta iya rayuwa bayan akwai mace a gabanta tana haifa masa yara, ita kuma an bar ta kwando. Su wannan kenan ba riba. Abin ya wuce ni kenan yanzu fa, ko mutuwa Majid ya yi, Suhan ce take da babban rabo a cikin arzikinsa. Duk wannan maganganun na zautar da ita, amma ya za ta yi? Kukan kawai ta ci gaba da yi, amma ta ƙudura a ranta. Dole sai ta nemi abokanta mafita mai ƙarfi kuma mai ɗaurewa. Abin babu sauƙi sai wai ciwon mahaukaci. Tunani ya sa Zara a gaba, sai Momi ta nemi alfarma ya bar mata Zara ta kula da ita na ɗan wani lokaci. Ta ce masa kawai dai damuwa ce ta yi mata yawa. Bai wani so ba, amma sai kawai ya haƙura tun da ya ga kamar ba ta ma son yana riƙe ta ko ya zo dab da ita. Haka da ya daure suka koma gida da Suwan, dukansu ransu gaba ɗaya bai musu daɗi ba. Dan dole Momi take lallaɓa Zara don ta ga kamar abin na neman taɓa mata ƙwaƙwalwa. Yau kwana 4 kenan. Kullum Majid kan zo ya duba ta, sannan Suwan na ƙoƙarin kira ta ji lafiyarta. Duk da wani lokacin ba su ɗauka ba, in ba wai shi ba ne ya haɗa su su yi magana. Zara kuwa ta sa a rai, da yadda take ganin sa, yadda take neman muhawara da zuciyanta akan shawarar da ya zaɓa mata mai ƙarfi guda ɗaya. Shi ne kawai ta raba Suwan da Majid na har abada, sai dai bata san ta ya za ta yi ba. Shin kashe Suwan za ta yi ko kuma wani abin za ta yi wa cikinta, ko kuwa tabbatar da ita za ta yi a duniyan baki ɗaya. Wannan tunanin kullum take juyawa har ta cika sati ɗaya a gidan Momi wanda ke faman bata baki da ƙarfin gwiwa. Gaba ɗaya take jin ta tsani kanta, me isa ta yi wa aurenta haka? Gaba ɗaya ta kasa gane ma kanta, tana jin tana cikin mugun hali na nadama da ɓacin rai. Abin ya fito mata a fili, wata macen da bata kai ta goge mata takalmi ba za ta zo ta karɓe mata komai da komai na rayuwarta. Swan yanzu tana rayuwarta cikin jin daɗi. Abin da ke daɗa cinkushe mata zuciya shine in ta dubi yadda Majid ya dawo a kan Swan. Yana jin gaba ɗaya babu wata da za ta kai ta. Hakan kenan ba ta da dama. Ta yi mata nisa bare su gwabza. Gani take gaba ɗaya bai gani bai ji in dai a kan Swan ne. Ko mami burge shi take. Ta soma cin abinci amma ba sosai ba, su ranar da Momi ta sanar mata cewa Majid zai zo ya tafi da ita. Ranar ta zo mata da wata shawarar da ta yanke ma kanta.
Momi na zaune ta shigo ta ce, "Mom, kina so na?" Ta ɗago ta kalle ta, irin wani irin magana banza ne. Da gaske nake Momi, maganar da zan miki ki ɗauka babu wasa a cikinta. Ina tunanin na yi haka Momi, ki taimaka. Ba na so na koma gidan Majid. A kashe ni da baƙin ciki, ba zan iya ba. Ta ɗan fashe da kuka gwanin ban tausayi. Momi ta jinjina kai cikin tausayin ‘yarta, ta sani Zara gaba ɗaya yanzu ba ta cikin hankalinta. Ta ce, "Zara, ki yi magana ko ma miye wallahi zan yi miki, ke kaɗai nake da shi a duniya, ki daina haka, ki daina kukan nan haka, yanzu ina jinki sai ki zauna, ki faɗa min abin da kika yanke." Sai uwa ana dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.